Faru. Kai da kaya.
Boss, an yi kilin.
Yalla bai. Yau kuma ku ne a nan?
Yau mu ne. Wai tun da aka makanta shi ba mu ƙara haɗuwa da kai ba.
Ya kuɗi Allah.
Ka ɓace mun Ka ɓace ɓat a gari.
Ka ɓace. Duba ka.
Kusan ayyukan namu.
To me same ka? Me same ka duk kai wuju wuju?
Wai me ya dame ka ne ka rami?
Akwai ɗan damuwa ne.
Ai da na san gashin kullum mai cikin mai.
Allah, akwai ɗan damuwa ne.
Da ba ya ba wannan damuwa.
Amma dai na fara samun magani.
Gaskiya damuwa ba kaɗan ba ce.
Wallahi ɗan uwa. Kawai.
Ba mu faru da naga dukkan ka duk mai kullum a cikin mai. Amma yanzu duk gashi ka buzu buzu ka zama dan ƙauye.
Wallahi akwai damuwa ne.
Ba wata damuwa.
Kai wallahi.
Wai kuma dakto ne fa.
A haka ka bari kawai.
Kwantar da hankalinka, komai ka gani daga Allah.
Likita, likita, likita.
Ai ka bari kawai. Ba wani abu.
Ko wacce dai a wajen dai aikin likita na ta caja ma hankali.
An fara dai samun
Na san nurse ɗin nan fa ba su da dama.
Wallahi sai su
Allah, nurse ɗin nan ba shi da dama.
Zai kai na kana ne.
Ina nan.
Mun waje ba shi mu ci gaba.
Ai waje ɗan ƙasa. Ni ma ina ɗan.
Just 30 minutes za mu.
Kuma ba mu ganka ba.
Gangamin ruwa daga nesa, gajimare ya ɗauke sa, na riga da na gama wasa da kyankyami su dangin kashi. Jalla mai ruwa mai iko, tangadi nake don miko, tsautsayi da hangen maiko ya sani har na bar Fauziya. A farko ni nake soyayya da zan kaɗe ɗiyar Fauziya, na kifa ta zan iyayya, wai Fatima nake so raina. Gashi na gano tozarta, na shigan na rasa mata, an gano ni ban cancanta, gidan su Fati an kyamata. Na dama ni nake mai girma, don ko ni fa bani da girma, wajen su faruwa har sun bar ma, batu na ni kamar ba su ba. Yaudarar da na yi Fauziya, da a can fagen soyayya, a yanzu na gano sakayya akan abin da na yi ba daidai. A sannu na yi dabbanci, gashi yau ina jin ɗaci, ni ina ganin bambanci, masoyiya tana gunwana. A gaskiya a yau na duba abubuwa da na kan gaba, a durƙushe na ce na tuba, ki tausaya mu koma daidai. Ni nake ganin sakayya ko ramuwar ita gayya, tun da na ƙi nai soyayya da ke ina ta duban banza. Hali da nai na 'yan zamani, kuka nake ina ta tunani, har sa'a ina zagani, gani yau da cizon yatsu. Kai mutane saurare ni, Fauzani nake so aini, ka bar ta don ta zauna da ni, ka agaza min yayayana. Duk mutum da ke gina rami don wani ya afka Shige shi rami manuniya akan sakayya, amma mutum da ke daidaici hukunci zai yi yayi adalci, mu'amalar yake rangwanci sakayya zai gani kyakkyawa. Uwa uba ku zam adalci, ku serious ku bar barkwanci, ku tausaya ku yi karamci da kau da kai ga duban baya.
Faruk! Faruk!
Hawa kawai kai mun baka
Ai na gangaro nan haka ne. Ina dan kallon mutane ne suna hutawa.
Fauziya. Fauziya.
Malam Faruk.
Na'am. Ah, malam. Ni fa gaskiya ban gane abin da ake ciki ba. Domin wannan kwalli da ka bani yi amfani da shi, na yi amfani da shi kuma yadda ka gaya min. Amma ita Fauziya ta yi dai kaman za ta saurare ni, sai kuma dai daga baya ta ɗauki hankalinta ta koma kuma kan miji.
To, dakata in gaya maka gaskiyar al'amari. Abin da nake so ka lura tsakanin kai da ɗan uwanka. Duk zuwan da kake nan domin ne maka taimako, ba zan yi maka taimakon da za ka cutar da ɗan uwanka ba. Zancen gaskiya. Kuma harkar nan harkar aure ce. Aure ɗin nan an gan shi a cikin littafi tun lokacin annaba aka yi. To yaya za ka ce na raba aure? Mu malamai ba a san mu da haka ba. Amma gaskiya nasihar da zan gaya maka, wato ka tsaya ka nutsu akan wannan al'amari. Kaga ƙwallon nan da na baka? Wallahi na ƙwarin ido ne, dan idan ka sa idon ka ya sake ƙwari. Amma abin da nake so in gaya maka, ko ba haka ba, zan maka nasiha. Nasiha da zan maka shine cewar ka yi haƙuri, domin mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya shanye roma. To ka yi haƙuri akan wannan al'amari, kuma Allah ya baka tagari.
Amin.
Ka tsaya ka duba da kyau a cikin harkar al'amarin nan, kaga dan uwanka ne, bai kamata ka neme shi da sharri ba. Tsakaninka da shi sai dai ku zauna lafiya. Kuma yarinyar nan ka duba gani fa, tana nan har yanzu fa a danginku.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? To kai haƙuri, rikicin aure ba abin da baya haifarwa.
Ni idan na baka labarin irin rikicin da aure hakan harkar aure, wallahi sai ka riƙe baki. To kai haƙuri. Wato tsakaninka da ɗan uwanka ka zauna lafiya da shi.
To malam. Wato malam, a gaskiya ni ma akwai bayani dama da nake so. Wato na tsaya na karanci lamarin nan gaba ɗaya. Da farko dai yarinyar nan tun kan a yi aure na takura mata. Aka zo aka yi auren nan. Gashi nan yanzu har ta yi ciki, amma duk da haka ban samu nasara akan wannan abu ba. To ina ganin babu ma alheri a cikinsa. Dan da da alheri a cikinsa, tabbas na samo kanta.
To ba gashi nan ka faɗa ba, ka ce ga rabona?
Ka gani?
Kaga ko rabon haihuwar in baka yi da gaske ba sai nemi ya kar ka ka bar duniya.
Haka ne wallahi.
To shi isa ka nemi zaman lafiya kai da ɗan uwanka.
Ƙwarai.
Ba kai ba tashin hankali domin ba bare ba ne.
Wato haka ne, na gane malam, na gane, na fahimce ka.
Ko ba ka ba? To shi isa abin da isa kenan kaga na ƙi yin ƙoƙari tun farko.
Wato malam, kaga ni ban da kwanciyar hankali. Ita ba ta da kwanciyar hankali, wannan kuma ba shi da kwanciyar hankali. Kaga dai haka ba shi da amfani.
Ba shi da amfani.
Saboda haka yanzu na yi alkawari insha Allahu daga yau ba zan sake takura musu ba. Daga ita har wannan.
To haka to madalla.
Kuma duk wanda na gani zai yi irin wannan abu, in dai ina da ikon hana shi, to insha Allahu zan hana shi.
Madalla. To kaga ko a kotun alkali ne da wuya kaga alkali ya gaggawa raba aure.
Ƙwarai, yanzu insha Allahu zan je in samu wa mu sasanta da shi. Kamar yadda na ma bayani, in Allah ya yarda ban sake irin wannan abu ba.
To madalla.
To ni zan Na gode malam.
To wallahi ka kyauta. To shikenan madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla, huta lafiya. Ka gaisar min da shi.
Na gode. Zai je insha Allah.
Duk mutan gida lafiya ko?
A lafiya lau.
To a gaisar da yara dai. Madalla.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Amma alaikum salam.
Yawa.
Lafiya?
Hajiya ba mu lafiya.
Me ya faru?
Dawa ta kina ga tafiya. Na nemi Fauziya sama da ƙasa na rasa. Wala ba ku ta tona.
Koma gidan ba?
Ta zo kenan.
Ta zo, ta kawo min ƙarar Faruku. Ba ka nan ya je yana takura mata. Na ba ta magana na ce ta yi haƙuri ta tafi. Zan je in same ta ga ta ga Faruku. Zan masa magana. Yanzu ka je gidan ba ta nan a gida?
San ba ta gida. Amma wallahi yaron nan abubuwan da suke yake min ya fara isa ta. Kuma zan masa mummunan saba.
Ka yi haƙuri. Yanzu ka tafi gida, zan biyo bayan ka yanzu.
Zan tafi can gidansu.
Can za ka?
Yayin duba ko tana can ba.
To yanzu ni zan zo nan gidan.
To shi kenan.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka. Umar baya ji. Duk abin da nake gaya masa baya jin magana. Amma in Allah ya da komai zai daidai. Yanzu zan tafi.
Kin ga dai har yanzu kwanan nan ba a buga ba.
Kin san mijina.
Ni wannan aiki.
Kin san mijina.
Wannan aiki yaushe zai kare ne?
Ai shi ne, ai aikin ne aka ɗauko shi irin na birni.
Ai mijina ne.
Yanzu dan Allah mai aya ji damina ta kusan faɗuwa, har yanzu ba a rufe kwanan nan ba.
Ai kin san mijina.
Ai lalatar daman ka biya mai aiki gaba ɗaya kenan.
Yanzu shi Alhaji mun tare ba sai ya ga kaman kuɗin nan ka bashi an bashi ya ka cinye kuɗin nan ba?
Kada ya zo ya zaton na cinye kuɗin nan ko?
An cinye kuɗi ba ƙwarai, amma ai ba zai
Ko da yake na san yaron kirki ne ba zai faɗi wannan magana ba,
Ba zai faɗa ba, amma
faɗi ba.
amma ba daɗi dai.
yanzu idan ya zo ya tarar cewa ƙarin ɗakin nan gashi ɗan ƙarin ɗaki ƙanƙani a ce har yanzu ba a gama ba ga damuna ta.
Ya san lalatar mijina.
Saboda Allah.
Salamu alaikum.
Amin.
Sallama nake ji.
Salamu alaikum.
To ka an samu mai gida.
Ji ni kamar Alhaji Mutare.
Ni ma dai haka da zan ci.
Alhaji Mutare ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum, shigo shigo Alhaji ai. Ya Alhaji Mutare, ai gidanku ne nan ko da dai sallama halal ce.
Sanda zuwa. Sanda zuwa, bari a ɗauko maka tabarma.
Sannu da zuwa, da kuma masa tabarma.
Kamu da yamma.
Na lafiya? Da bara a kawo tabarma ai. Ai ba.
A ko kuma saboda kusa da uwar gidan zai.
To da wannan wajen.
A kusa da uwar gidan zai
Allah sarki.
A to
zauna.
Kai masa can. Kai masa dan faɗa masa can. To zauna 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 Alhaji.
Ai kusa da uwar gida zai zauna.
A'a. Ikon Allah. Sannu da zuwa. Yawa,
Yawa sannu.
sanda zuwa.
barka da zuwa.
Yawa sannu.
An da lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla.
Sannu da zuwa.
Barka da lafiya lau.
Sannu da zuwa. Na lafiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau, lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ya sannu.
Ya aka sha hanya?
Mai gidan haka nake ganin ka yau.
Na gaji.
Wannan mai aikin yi ƙoƙari ne ma fa ban saba ganin sa haka ba, eh.
Ba inda aka saba ba. Sai jikina yi sanyi.
Ƙwarai da gaske.
Wato na dawo daga tafiya ne.
Na'am.
Shi ne duk hankali ya ɗan ɗaga. Cewa ko wataƙila ta yi wannan haka.
Kuma duk ka tambaya duk makwabta nan duk ba inda ta je?
Ai da na bincika ma ba a ganta ba, shine hankali na ɗan ɗaga na ga cewa ko wataƙila ta zo nan gidan.
A ba ta dai zo nan ba kan, kuma gaskiya abin wannan abin kuma abin mamaki.
Abin aikowa hankalinsa ya
To yanzu ai ba zama, ba zama.
To mana ai baka ga ta zama ba sai ka tashi ka abin nan. Mu ma duk sai mu tashi ko?
Ai mu ma ɗin
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me aya?
sai a bincika gidan 'yan uwa a je.
Eh, bari a tashi. Malam zama fa bai ganka ba.
Bari in je in shirya.
To shikenan.
Bari in je in shirya.
To zan je mota ina jira.
Yanzu ya za a yi in tunkari Yaya Muktar akan bashi haƙuri? Gaskiya ban kyauta ba. Menene ma ya zafi haka? Amma in Allah ya yarda ba zan sake ba. Ko in je gurin gwaggwani? Ko kuma a'a gurin Hajiya Baba Zani. Ba komai. Zan san yadda zan yi dai. Insha Allahu ba za a ƙara samun irin wannan ba.
Kai, ka nemo matata. In ka ji kuma wallahi zan kashe ka.
Yaya ni ban san inda ta je ba.
Zan fa kashe ka wallahi. Ka nemo mun matata wallahi. Ko
Ya ban san da take ba.
Subhanallah,
Ka nemo mun Ka nemo mun matata.
Ban san da take ba yaya. Wallahi ban san inda take ba.
ya tsaya tsaya tsaya.
Wallahi idan
Menene lafiya? Lafiya?
wallahi.
Lafiya? Ku tafi dai ba. Yaushe za ka dinga saurara su?
Shi ne.
Ai ba za ka saurare shi ba haka na hankalin ka ya zo yana tashi haka. Haba, sai haƙuri.
To kai Faruku, ina ka kai matar taka?
Wallahi mai ayani ban san inda ta tafi ba.
Ka san inda ta tafi ba? Ka san inda ta tafi mana. Tunda duk abin da ka gaya mata da maganganun da ka gaya mata ta je har gida ta gaya min. Na ba ta haƙuri, na ba ta magana, na ce ta dawo ɗakinta. Mai yiwuwa kuma da ta datin da kana gidan ta barka a gidan. Ka sake sa ta ta fita. Duk inda take ta sani.
Kai! Munafiki ne kai. Wallahi ka fito min da matata. Ko kuma wallahi in harbe ka, in harbe ka na harbe banza ba abin da za a yi.
Ba za a yi haka ba, ai haƙuri. Ka bi shi a hankali ai zai fi abin nan ɗin.
Ka ba zai faɗa ba in ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amu alaikum.
Shigo shigo mana. Muta. Roza. Salamu alaikum. Wuce wuce, zauna ce ki zauna. Zauna zauna wuce. Zauna. Bismillah.
Fauziya.
Hajiya ina wuni?
Lafiya na gajiya.
Na gajiya. Lafiya lau.
Adalla.
Madalla.
Sani.
Assalamu alaikum.
Na gajiya. Lafiya.
Ina gajiya Alhaji Musa.
Alhamdulillah. To, gogo ina zaton dai watakila dama zamanin da ake bai wuce na magana ita Fauziya ba.
Wallahi zaman da ake kenan.
To ni ta same ni a gida. Ta kuma yi min bayanin dukkanin irin abubuwan da suka wakana. Kuma tintini dan ajiya na so in taho tun jiya din mu zo mu kawo ta. To amma da yake na fahimci yadda al'amarin yake, sai na ga cewa ya kamata in zo ni kaɗai in kawo ta kuma in samu shi Muktar in masa bayanin irin abubuwan da suka wakana. Kuma ina fata dai duk abin da ya faru, ko gwada ma ku kamata ku yi magana a kwantar da hankali, a kwantar da zuciya, kuma a daidaita tsakanin sa da ɗan uwansa. Dan ni A yadda na fahimci yadda al'amarin ke faruwa, hankali na tashi ƙwarai da gaske. Amma babu shakka na san dai in Allah ya yarda babu wani abu da zai gagara tunda Allah ya sa ma duk ga kuna nan.
Haka ne. Mu ma da muka ji bata nan ai hankalinmu ya tashi ƙwarai da gaske.
To wannan shi. Ai wannan dole ne kam.
Wallahi.
Dole ne kam.
Kuma Allah dai mun gode wa Allah da Allah ya sa ma ɗin ba ta yi nisa ba gurin naka dai take.
Tana gidana tuntuni, ai duk bagana neman neman da ake yi gaba ɗaya dama tana nan.
To ai shi
Ni a bisa bayananta ya sa ban nemi Muktar ma na masa bayani ba tukuna, na ga ya kamata in ba hankali.
Faruku, ya kamata ka wa'azantu. Me ya zafi? Eh? Har abu ya kai ga haka. Ka tuna fa matan nan ta wuce inda duk kake zato tun da matar aure ce. Ai ya kamata ka haƙura, abin nan ba yau ba ba jiya ba aka yi shi, ya kamata a manta, a haƙura, a bar wa Allah yinsa. Abu har ya tafi ya tafi ya ɓaci haka. Faruku, kana fa da hankali, bai kamata kai wannan abin da za ka tashi hankalinmu gaba ɗayanmu ba. Don ba wanka kawai ka tashi hankalinsa ba, mu kanmu ka tashi hankali, da wanda ma zai taya mu arziki ka tashi hankalinsa. Ya kamata ka nutsu.
Yanzu duk garin nan Faruku kana da wanda ya fi yayanka? Komai da komai shi ya ɗauki nauyinka? A ce kuma ba wanda zaka tayar wa hankali sai shi? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka dinga jin abin da yake gaya maka, bai kamata ka yi irin wannan abun ba.
To goggo.
Ka ji ko?
An ji goggo.
Yawwa. Haba.
Wato na san dai yayan Muktar na saba ma na yi ma laifi. Daman wallahi ina tunanin yadda zan zo in same ka in nemi gafara daga gare ka.
Alhamdulillah.
Sai gashi kuma Allah ya kawo ka. Kuma Fauziya, kamar yadda Allah ya nuna mana yanzu, ba ni na ɗauke ta na kai ta wani guri ba, da kanta ta bar gidan ta tafi wani guri. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon ku gaba ɗaya ku gafarta mu. Kuma insha Allah ba za a ƙara irin wannan.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haji Muktar, ina ganin ya kamata kai kuma ka yi ƙoƙarin manta da duk abin da ya faru ka yafe mishi. Tunda har Allah ya sa ya yi wannan bayani. Da kaga kamar yadda ya yi wannan bayanin ya agogo duk ta mun bayanin komai. Babu maganar ruwansa a cikin tafiyarta. So shi yasa ina ganin ya kamata Alhaji Muktar ka manta da duk abin da ya faru ka yafe mishi.
Shikenan. Alhaji Mansur, ba wani abu.
Alhamdulillah.
To, da mu dai abin da za mu ce dai mu ci ale muku albarka.
Kai kuma Faruk.
Na'am.
Wato kai ma ina so kwantar da hankalinka. A matsayina na abokin yayanka, ina so in yi amfani da wannan dama. Hajiya, ka san Hajiya Jamila?
Eh, na san ta. Ƙanwarka ba?
Ƙanwata ko?
Eh.
To abin da nake so da kai, ni zan tsaya bisa komai.
Eh.
Ka je ku daidaita da ita, ni na baka ita.
To, na gode Alhaji Mansur.
Alhamdulillah, an gode Allah.
Na gode. Allah saka da alheri.
To kaga shi kenan ma.
To, wannan abu ba abin da zan iya cewa sai dai Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah bar zumunci.
Amma
Wannan abu ya riga ya daidai.
Fauziya, dan Allah ki gafarta mu.
Ba komai Faruk, na yafe maka.
Wancan tsohon shi ma maƙocin mu Shehu mai manja, shi ma sai ka je ka nemi afuwarsa ya yafe maka.
To, na gode.
yawwa, haka ake so a haka ake so.
Alhamdulillah.
Allah ba da sa'a kuma.
Allah saka.
Sa haka ne ya fi alkhairi.